A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman tataɓurzar da ake ci gaba da shi tsakanin Iran, Amurka da ƙasar mamaya. A yanzu haka jama'a, yayin da ake ci gaba da gwagwarmaya, ana musayar baka ta yacce za a cimma matsaya ta sulhun da ake ƙoƙarin yi. A yanzu haka fa Trump fa ya ji 'yan maza. Trump ya ji 'yan maza, ya yadda da cewa zai biya wa Iran buƙatunta, ita kuma Iran za ta buɗe mashigar Hormuz. Manya-manyan buƙatun Iran wanda Iran ta nema, Trump ya yadda zai biya su. Wa'annan buƙatun su ne: takunkumin da aka sa Iran a ɗauke su, a ɗauke shi, sannan Amurka ta janye dukkanin jiragen yaƙinta da ta kawo ta da sojojinta da ta kawo ta jibge a can gaɓar mashigar Oman ɗin nan, tekunan nan dai da suke tekunan Gabas ta Tsakiya ɗin nan wanda suke kusa da mashigar Hormuz ɗin nan, wanda Iran ta zo ta jibge sojojinta da zummar ko ta kwana da sauransu, take wa Iran barazana. Trump ya yadda da cewa zai janye wa'annan gaba ɗaya, za su koma ƙasa Amurka. Sannan menene na ukun? Shi ma dai na ukun insha Allahu za ku ji daga bakin Malam Usman. Yanzu haka Trump ya yadda da wa'annan abubuwan zai janye, ita kuma Iran ta yadda da za ta buɗe mashigar Hormuz, jiragen kasuwancin Amurka da na Dubai da na Isra'ila da na ko'ina ma duk za su wuce. Amma sai dai nan a nan za a ce Iran ta yi nasara. Sakamakon ita fa Iran abin da ta furta za ta ba za ta yi shine kawai buɗe mashigar Hormuz ɗin nan. Batun makamashin nukiliya da waye-waye, Iran ba ta yarda da shi ba, ba ma a zo kansa ba. Kun ga a nan za mu iya cewa Donald Trump ya ji 'yan maza. Ya ji 'yan maza, yanzu ya yadda zai biya Iran buƙatunta sakamakon tsayin daka da Iran ta yi, ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, ba ta nuna tsoro ba balle ta nuna gazawa. Amma jama'a, ga Malam Usman a ji yacce zai kawo mana wasu bayanai da wasu rahotannin masu muhimmanci.
Waye nasara yanzu? Iran ne ta yi nasara. Me? Donald Trump ya yarda cewa zai cire all the takunkumin da ya sa wa ƙasan Iran. Kowane irin takunkumi ya yarda cewa zai janye. Na farko kenan. Sannan kuma end the blockade in GCC in Strait of Hormuz. Wannan jiragen yaƙi nashi nan wanda suke tare jiragen mai na ƙasan Iran wanda suke tafiya kasuwanci suke tare su, ya yarda cewa zai ɗauke wannan jiragen, zai fidda su daga wannan ruwan. Wannan ruwan, hanyar da zaka je in ka wuce Strait of Hormuz gaba kaɗan, akwai jirgin America da ke tare jiragen Iran. Ya yarda zai cire su daga gun. Sannan kuma removal of US troops, duk wani sojoji da ke GCC countries, Gulf Cooperation Council, Donald Trump ya yarda zai ɗauke su, zai fidda su zuwa America. Waye ne ya nasara? Most strategic important global road shipping, wanda duk kusan 50% na dukiyan duniya gaba ɗaya yana wucewa Strait of Hormuz ne. Duk wani mai kasuwanci yana wucewa Strait of Hormuz. Iran ta ce bata yadda ba duk ƙasan da ta yaƙi da ita, wato America, Isra'ila, United Arab Emirates sun yaƙi da ƙasan Iran. Sun ce ba su yadda ba, duk wani jirgi za a iya bashi transit permit, zai iya wucewa. Amma in dai jirgin America ne, Isra'ila ko kuma United Arab Emirates, bai isa ya wuce ba. So sai aka yi making deal. Shi kuma Donald Trump ya yarda da wayannan abu guda uku. Ya yarda zai cire takunkumi, ya yarda zai cire blockade da ya yi blocking ɗin wannan jiragen mai na ƙasan Iran, ya yarda zai bar gu. Sannan kuma sojojin ƙasan America zai ɗibe su zuwa ƙasan America. Su kuma Iran ga abin da suka yarda. Iran agree to cewa za su buɗe Strait of Hormuz wa jirgin America, Isra'ila, United Arab Emirates su wuce. So tambayan anan shine, wa yake riƙe da power? Wa yake riƙe da influence a Gabas ta Tsakiya? Influence yana hannun ƙasan Iran ne, saboda me? The most strategically important global shipping route, wato mafi muhimmancin hanyar kasuwanci da Energy that is energy that is mai da ake wucewa na duniya, wanda yake wucewa na duniya gaba ɗaya, wannan hanyar Strait of Hormuz ƙasan Iran ne take da influence a kai. Baka isa ka wuce ba sai ƙasan Iran ta baka umarni. So wa yake da influence a Gabas ta Tsakiya? Iran. Wa yake riƙe da power yanzu? Iran. So waye yayi nasara? Iran ne ta yi nasara. So Iran sun nuna cewa a wannan yaƙin da aka yi na kwana 39 su ne ga nasara, kuma ya zama musu alheri. Me alherin yanzu? Alheri na farko shine Iran sun ce za a duk wani jirgin da zai wuce sai ya biya levy, sai ya biya haraji na 2 million US dollars, kuma sai ka biya kuɗin ƙasar Iran, kuma sai ka yi tura saƙo wa PRS, that is at dot Iranian bank, sai ka tura saƙo, sai an baka transit permit, ka biya kuɗi, an yi confirming kafin ka wuce. So waye nasara? Ƙasan Iran ta yi nasara. Iran yanzu tana samun kuɗin shiga. So waye nasara? Iran ta yi nasara. So kaga wannan yaƙin ya zama alheri wa ƙasan Iran. Iran kuma ya ba ta dama yanzu za ta mallaki makamin nukiliya. Yes, za ta mallaki makamin nukiliya. Me yasa na gaya maka haka shine yanzu kaga deal da aka yi, Iran sun iya da a yi magana uranium enrich programs, sun iya da a yi magana shi. Saboda main contention, bone of contention na ƙasan America, su abinda suke ta emphasizing, suke ta maimaitawa, suke ta maimaitawa su akan uranium enrich program. Su kuma Iran sun ce ba za su yi magana akai ba. So kaga yanzu Iran sun yi, America sun yarda akan abu guda uku, Iran kuma sun yarda akan abu ɗaya. Su wa suka yi nasara? Iran ne suka yi nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake Iran.
‘Yan uwa, kun ji halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya yanzu, musamman fafatawar da ake yi tsakanin Iran da Amurka. An ji yacca Iran ta Amurka ta yadda za ta biya wa Iran wa'annan buƙatu nata, ita kuma Iran za ta buɗe mashigar Hormuz. ‘Yan uwa, kamar yacce Malam Usman ya faɗa, su waye suka yi nasara an tafi a haka? Da Allah jama'a, muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Su waye suka yi nasara a tsakanin Amurka da ita Iran ɗin da sauransu akan wannan yarjejeniya da ake ƙoƙarin cimma, ko in ce aka cimma da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.